إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya, a wannan yammaci na Juma'a, yau 11 ga watan Rabi'u Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1442, wanda kuma yake daidai da 11 a 27 ga watan 11 miladiya ta 2020, a wani majalisi na mako-mako na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan kuma shine majalisinmu na 229 cikin tafsirin wannan sura. Gabanin mu shiga tafsiri, akwai ɗaya daga cikin ɗaliban wannan majalisi namu da ba tare da mu take ba, amma tana tare da mu a karatuttuka ko yaushe. Ita ce Dr. Zuwaira Adamu Garkuwa, wacce Allah ya mata rasuwa a satin da haɗarin mota a wannan satin da muke ciki. ‘Yar uwa ce ga ɗaya daga cikin ɗalibanmu na wannan majalisi, Barista Kabiru Adamu Garkuwa, yayarsa ce. Sai mu yi mata addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mata, Ubangiji ya yafe mata, Ubangiji subhanahu wata'ala ya haskaka mata makwancinta, Allah ya yalwata mata kabarinta, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mata kurakuranta, ya sanya aljanna ce makomarta, abinda ta bari kuma bayanta Allah ya ilkinta mata su, Allah ya kula mata da su, Allah subhanahu wata'ala ya sa ta huta. Akwai ɗaya daga cikin ɗalibanmu na wannan majalisi, mahaifiyarsa tana kwance asibiti a kan oxygen. Saboda haka mai mata addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya bata lafiya, Allah ya bata lafiya, Allah ya tashi kafaɗarta, Allah ya bata lafiya, Allah ya bata lafiya, Allah ya inganta mata lafiyarta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
A gabanin mu shiga wannan aya, akwai ƙarashin aya da ta gabata ta kissar aukan ladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu 100 'amin thumma ba'atha qala kam labist qala labistu yawman aw ba'da yawm qala bal labista 100 'amin fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. Ƙarshen ayar ba mu fassara shi ba, lokaci yayi. Allah subhanahu wata'ala ya ce au kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, ko kuma kamar wannan da ya wuce ta wata alƙarya alhalin ta zama kango fayau ba kowa. Qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, sai ya ce ta yaya Allah zai tayar da wannan bayan mutuwarta, zai raya wannan alƙarya bayan mutuwarta. Fa amatahu Allahu mi'ata amin, sai Allah ya kashe shi ya karɓi ransa tsawon shekara 100, thumma ba'atha, sannan ya tashe shi. Qala kam labista, ya ce nawa Wato lokaci nawa ka zauna? Qala labistu yawman aw ba'da yawm, ya ce na zauna yini ɗaya ko sashin yini. Qala bal labista mi'ata, qala labista mi'ata am, ya ce a'a, shekara ka 100 ka zauna. Fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, ka dubi abincinka da abin shanka bai canza ba. Wanzur ila himarika, kuma ka dubi jakinka. Walinaj'alaka ayatan linnas, dan kuma mu sanya ka aya ga mutane. Wanzur ila al'izami kayfa nunshizuha thumma naksuha lahma, sannan ka dubi kasusuwan nan, kaifa nunshizuha, yaya za mu tattara su, thumma naksuha lahma, sannan mu lulluɓe su da tsokan nama. Falamma tabayyana lahu, yayin da ya bayyana gare shi, komai ya bayyana gare shi, qala a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, sai ya ce na tabbata ko na san cewa lalle Allah mai iko ne akan komai. A wancan karatu mun yi bayanin cewa wannan alƙarya da Allah subhanahu wataala yake magana, alƙarya ce waɗanda mutanen cikinta gaba ɗaya suka mutu, bayan da alƙarya ce wacce take cike da jama'a, take cike da hada-hada. To sai kuma Allah subhanahu wata'ala ya karɓi rayukansu duk suka mutu, dawo kango fa yau babu kowa. Wannan mutum ya zo yana mamakin to wani alƙarya yadda da ya santa, yaya za a yi wannan alƙarya ta kuma dawo ta ci gaba da rayuwa, mutanen ta su dawo su ci gaba da rayuwa bayan ga yadda ta koma. To Allah subhanahu wata'ala sai nuna masa ikonsa a karan kansa, shi karan kansa Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ransa, ya mutu tsawon shekara 100, sannan sai ya tashe shi. Aka yi masa tambaya bayan tashinsa, kwana nawa ya yi a nan, lokaci nawa ya zauna a nan? Ya ce labistu yawman aw ba'da yawm, ya ce ai yini ɗaya na yi ko ma ban cika yinin ba, sashin yini na. Qala bal labista mi'ata amin, Allah ce a'a, shekarar ka 100 a nan. Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya ƙara nuna masa wani abin da zai ƙara sa shi ɗimuwa, ce fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, dubi abincinka da abin shanka bai canza ba. Wanda zai ƙara sa shi ya ji cewa anya kuwa ba kwana ɗaya da yini ɗaya ba, tun daga shi a cikin shekara 100 amma abincinsa da abin shansa bai canza ba. To wannan dan ya ƙara tabbatarwa da cewa Allah yana da iko akan komai, kuma tafiyar lokaci ba ita ce take sanya Ubangiji subhanahu wata'ala ya kasa aikata abin da ya niyya ba. Saboda haka Ubangiji yana iya riƙe tafiyar lokaci akan abin da ya ga dama, ya zanto ba zai ba za wannan tafiyar ba za ta yi aiki a kansa ba, kamar yadda ya riƙe lokaci akan abincinsa da abin shansa da zanto ba su canza ba. Sannan sai ce dubi jakinka, ya dubi jakinsa ya gansa ya mutu ya ratattake sai kasusuwa kawai. To sannan Allah subhanahu wataala sai nuna masa ayar akan karan kansa da shi jakinsa. Shi Allah subhanahu wataala ya nuna ayar akan sa ta hanyar dawo masa da ransa, ya dawo masa da ransa a jikinsa yadda yake ba tare da ya canza ba, kamar yadda Allah ya tsare abincinsa da abin shansa bai canza ba. Jakinsa kuma da ya ratattake, Allah ya dawo da ƙasusuwan, kowanne ya mai da shi mahallinsa, kowanne aka ɗora shi a bigiransa. A gaban idansa ya ga yadda ƙasusuwan da suke haɗuwa da juna, kowanne ya hau inda yake. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya dawo da wannan ƙasusuwa tsokan namansu, namansu yake jikin lulluɓe su. Sannan kuma Ubangiji ya busa masa rai. To lokacin da ya ga wannan shine ya ƙara tabbacin cewa lalle Allah mai iko ne akan komai. Nasir Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahullahu ta'ala a tafsirinsa yana cewa faɗar yawancin malaman tafsiri da suke cewa lalle wannan mutum mai wannan ta'ajjubi, mai wanda yake wato mamakin wani al'amari, suka ce annabi ne ko kuma Uzairu, wato annabi ne daga cikin annabawan, wani annabi ne daga cikin annabawan Allah ko kuma Uzairu ko kuma waninsa. Sannan yawancinsu suka ce, ko kuma wasu daga cikinsu suka ce, faɗarsa da ya ce anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, ya Allah zai rayar da wannan alƙaryar bayan mutuwarta, cewa ana nufin kaifa ta'muru hadhihi alqaryata ba'da an kanat kharaban, Ya za a sake dawo da wannan alƙarya ta zama alƙarya ce take cike da hada-hada, mutanen wato yadda take da jama'a ta dawo ta kuma komawa haka, ta zama rayayyar alƙarya bayan ta zama matacciyar alƙarya. Wa anna Allah amatahu, Allah ya karɓi ransa, li yuriyahu ma yu'idu lahu li hadhihi alqaryati min amaratiha bil khalqi, dan ya nuna masa yadda zai ƙara dawowa da wannan alƙarya hada-hadarta ta dawo rayayyar alƙarya ta hanyar samar da wasu halittu a cikinta. Wa annaha umirat fi hadhihi almudda, a cikin wannan dan shekara 100 din da yayi a cikin wannan a mace, to kuma Allah ya sake dawo da mutane su kuma cikin wani alƙarya suka dawo ta kuma cika, suka cika da mutane suka ci gaba da hada-hada. Wa taraja an-nasu ilaiha, mutane suka sake dawowa wannan gari. Wa sarat amira, ta dawo ta zama alƙarya ce wacce take rayayya da jama'a ana ta hada-hada da sauransu. Ba'da an kanat damira, bayan da ta kasance alƙarya ce wacce take ta rugurguje. To ya ce wannan tafsirin wasu malamai sun faɗi haka, wato abin da yake ishara zuwa gare shi a nan, akwai waɗanda suke cewa ita wani alƙarya da shi wani mutum yake mamaki, yana mamakin zamantowar wani alƙarya babu kowa a cikinta, bayan da kuwa ya santa cike da jama'a, alƙarya ce da take cike da hada-hada koyaushe. To da Allah ya tashi nuna masa ikonsa, suka ce sai Allah subhanahu wataala ya karɓi ransa ya shekara 100 a mace, kafin ya farfado ko Allah ya dawo masa da ransa, sai Allah ya kawo wasu mutanen suka sake zama wannan alƙarya, suka kuma raya ta, al'amura suka dawo, aka ci gaba da hada-hada a cikin wannan alƙaryar. Da ya tashi shine sai ya ga abin da da yake tunanin kamar ba zai yiwu ba. To wasu suka ce wannan shi ake nufi da anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. To shine malam yake cewa fa hadha la yadullu alaihi al-lafz, wannan tafsirin nasu lafazin ayar baya nuna haka, bal yunafihi, lafazin ayar ya saba mu haka, domin ayar magana da take maganar mutanen da suka mutu a cikin wani alƙaryar, ta yaya za su sake dawo da ransu, ta yaya za a sake dawo musu da ransu, ba wai garin da babu jama'a ba sai dawo yayi jama'a. Malam ya ce fa ayyu ayatin wa burhanin bi ruju'il buldan ad-damirati ila al-imara, ai babu wani aya, babu wata mu'jiza, babu wata hujja dan kawai garin da babu jama'a ya dawo ya zama mai jama'a. Wa hadhihi lam tazal tushahadu, wani abu ne da daman ana ganin sa, abu ne da koyaushe ana ganin sa, ga gari babu jama'a, bayan dan lokaci kuma kaga jama'a sun cika garin. To wannan babu wata aya a ciki. Shi kuma a nan yana neman wani abu ne wanda yake ganin yayi masa girma ƙwarai da gaske a ce zai yiwu. Ba magana ce ta cewa garin da babu jama'a bai dawo ya cika da jama'a, wanda wani abu ne da an saba gani, baya da buƙatar har ya zo yana mamakin a ce garin nan ya sake rayuwa. Mun san cewa akwai garuruwan da babu jama'a a cikinsu, amma daga baya suka da suka cika da jama'a. Wasu guraren kuma da gari ne wanda yake kafaffe, kuma daga baya aka zo aka yi taɓaɓewa ya dawo zama ba gari ba. Aka ce da can a nan wani ƙauye ne, ko da can wata riga ce a nan, amma yanzu gashi babu kowa, duk sun ɓaɓe. Wanda wani abu ne da aka saba gani. Shi kuma abin da yake mamaki shine anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Al-maut da yake a nan ba shine na rashin mutane ba a zo a samu mutane, domin wanda wani abu ne da aka saba gani. Dan an rasa mutane a gari bayan wasu shekaru kuma garin nan ya cika, wannan ba wata aya ce ba, ba wani abin mamaki ba ne. To shine mala yake cewa wa hadhihi lam tazal tushahadu tu'ammaru qura wa masakin wa tukhrabu ukhra. Abu ne da aka saba gani, wasu garuruwan su cika su dawo da ransu, wasu kuma su ruguje su zanto babu jama'a. Wa innamal ayatu al'azimatu fi ihya'ihi ba'da mautihi, inda ayar take shine a sake raya shi bayan mutuwa. Wa ihya'i himarihi, a sake raya abin nan jakinsa. Wa ibqa'i ta'ami wa sharabihi lam yata'affan wa lam yataghayyar, sannan kuma abincinsa da abin shansa ya zama ya zauna a yadda yake, bai canza ba, bai riɓe ba, bai lalace ba. To a nan ayar take. Saboda haka da Allah subhanahu wataala ya tashi bashi ayar, sai ya bashi daga jinsin abin da yake mamakin ya faru. Abin da yake mamakin ya faru shine waɗanda suka mutu a sake dawo da su. To da Allah ya tashi bashi ayar, sai ya bashi daga jinsin wannan abin. Ga shi karan kansa ya mutu kuma an sake dawo da shi, ga jakinsa ya mutu ya ratattake ya rididdige an sake dawo da shi.
Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yana da ikon yayi komai, babu abin da ya gagari Allah. To wannan shine abin da ya kamata a fahimci ayar, ba magana ce ta cewa gari da babu jama'a ba kuma yayi jama'a, wannan babu wata aya a cikin sa. Sannan ya ce falamma tabayyana lahu, yayin da komai ya bayyana gare shi, qala a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, sai ce na san cewa lalle Allah mai iko ne a bisa komai. Wannan a'lamu tana da ƙira'a guda biyu, akwai ƙira'ar Hamza da Kisa'i wadda ta zo da sigar umarni, falamma tabayyana lahu qala a'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Qala a'lam, kace ka sani, i'lam, ka sani, anna Allah ala kulli shay'in qadir. Wato ta zo da ma'anar umarni ne daga Allah subhanahu wata'ala na ya sani. Akwai ƙira'ar sauran makaranta, su kuma suka karanta ta da a'lamu da sigar magana da kansa, ce a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, ina sane da cewa lalle Allah mai iko ne a bisa dukkan komai. Wato abin da Allah subhanahu wata'ala yake cewa yayin da komai ya bayyana gare shi, abin da yake ganin kamar ba zai yiwu ba, sai gashi ya yiwu, ya gani gani da ido ba labari ba. To sai Allah subhanahu wata'ala ya ce to ya umarce shi to da ya fahimci wannan fahimta wacce take babu shakka, babu sofanin kokonto a cikinta, cewa wanda ya yi irin waɗannan abubuwa masu ban mamaki da ƙudurarsa, ya karɓi ran mutum shekara 100, ya bar gangan jikinsa yadda take, daga baya dawo masa da ransa, ya karɓi ran jakinsa bayan ya ratattake, ya kuma dawo da shi, to ya san cewa Ubangiji subhanahu wata'ala mai iko ne akan dukkan wani abin da ya nufi, babu abin da zai gagari Allah subhanahu wata'ala fafau. Kuma ya umarce shi ya ce a ya tabbatar da cewa ya samu yaƙini, ya samu ilimi na sakankan cewa Allah subhanahu wata'ala mai iko ne a bisa dukkan komai. Wato ikon Allah subhanahu wata'ala ba shi da iyaka, ba shi da iyaka, ba wani abin da za a ce ya fita daga ƙarshen ikon Ubangiji subhanahu wata'ala. To wannan yana nuna cewa mutum ya tsaya yi tunani cikin halittar Allah subhanahu wata'ala, wannan abu ne da zai ƙara masa imaninsa. Kuma duba cikin halittun Ubangiji subhanahu wata'ala akan iya duba a dunkule, akan kuma iya duba na dalla-dalla. Duba a dunkule, ka kalli abu ka fahimci cewa Allah subhanahu wata'ala mai iko ne tunda haye wannan abu. Ka dubi rana, ka dubi wata, ka dubi sararin samaniya, ka dubi abin nan gudanar ruwa a ƙasa da itatuwa da Ubangiji subhanahu wata'ala ya fitar da tsirrai da ya fitar daga ƙasa da halittar ɗan adam. Ka dubi waɗannan a dunkule kasancewa Allah mai iko ne akan komai, ikonsa ba shi da shamaki, ba shi da iyaka. Ko kuma ka dubi abin duba na dalla-dalla, wato kowace halitta ka tsaya ka dube ta, ka ga irin sarƙaƙe da take cikin wannan halitta da irin yadda Allah subhanahu wataala ya aje abubuwa na hikima da dama a cikinta, da irin amfanin da take da shi ga rayuwar ɗan adam ko rayuwar wasu halittu da Allah subhanahu wata'ala ya, da irin kariya da Ubangiji subhanahu wata'ala yake bata. Wannan duba na cewa zai ƙara maka imaninka, zai ƙara haɓaka shi. Saboda haka akwai duba a dunkule, shi yasa a nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce fanzur ila himarika, nan duba ne a dunkule, ka dubi jakin nan naka. Sannan kuma ya ce wanzur ila al'izami kayfa nunshizuha thumma naksuha lahma, wannan duba ne ala wajhi tafsil, kaga irin yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi aikin sa. Saboda haka yayin da mutum zai kalli halittar dan adam a dunkule, ko da kuwa bai san harkar ilimin biology ba ko ilimin likitanci, zai san cewa wannan halitta halitta ce mai sarƙaƙiya da Allah subhanahu wata'ala ya aje ƙudurarsa a cikinta. Sannan wanda zai zo shi kuma ya karanci girin halittar ɗan adam da yadda kowace gaba take a jikin ɗan adam da irin aikin da take yi, kaga wannan kuma duba ne na dalla-dalla na cewa. To kowanne da zaka yi zai ƙara maka imani da sakankancewa da cewa Ubangiji subhanahu wata'ala yana da iko a bisa dukkan komai. Wanda yana nuna mana cewa an-nazar wa tadabbur, mu tsaya mu yi dogon tunani, mu yi zurfin tunani a cikin halittun Ubangiji subhanahu wata'ala, wani abu ne da zai ƙara wa ɗan adam imaninsa. Sannan kuma yana nuna cewa duk sanda mutum ya yi zurfan tunani, ya yi zurfan tunani a cikin ayoyin da Allah subhanahu wataala ya aje a sararin samaniya da wanda ya aje a bayan ƙasa da wanda ya aje a cikin halittar shi kansa ɗan adam, wani abu ne da zai ƙara masa yaƙini, Zai ƙara masa ilimi, ilimi na sakankancewa, ilimi na yaƙini, ilimi na haƙiƙa. Shi yasa a nan ya ce falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala yakan iya wa bawansa baiwa, sai ya nuna masa wasu ayoyi waɗanda za su sa shi ya ƙara samun yaƙini a cikin al'amarin imaninsa. Shi yasa Allah a nan Allah subhanahu wata'ala a nan ya nuna masa ayoyin da suke tattare da abincinsa da abin shansa da jakinsa da waɗannan ƙasusuwa da suke gabansa. Wanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, har zuwa ƙarshen ayar. To Allah subhanahu wata'ala in ya so bawansa da wata ni'ima ta imani da yaƙini, sai ya ɗora shi akan wani gwadabe wanda zai riƙa nuna masa ayoyinsa iri iri iri, wanda za su sa imanin sai ƙara ƙarfi da cewa Allah mai iko ne akan komai. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala yakan iya sanya wani bawa daga cikin bayansa ya zamo izina, ya zamo abin la'akari, abin lura, abin wa'azantuwa ga wasu, wato ya zama ibra wa iza li ghairihi. Kamar yadda shi wannan bawan Allah da haka ta faru gare shi, Allah subhanahu wataala ya sanya shi ya zama izina, walinaj'alaka ayatan linnas, dan ka zamo izina ga mutane. To Ubangiji yana yin wannan, wani daga cikin bayinsa ya zamo shi karan kansa wata aya ce ga wasu da za su ƙara ganin cewa lalle, za su ƙara gane cewa lalle Allah yana da cikakken iko, kuma shi ne sarki ɗaya tilo wanda ya cancanci a bauta masa. Saboda haka duk waɗanda suka san wannan bawan Allah tsawon shekara 100 bayan sun an fitar da rai yana duniya, yana bayan ƙasa, an zaci cewa tuni ya ratattake ya zama ƙasusuwa a cikin ƙasa, sai kuma gashi ya dawo da halittarsa da suka san shi da ita, babu wani abu nashi da ya canza. Kaga wannan aya ce gare su. Shi ya ce wali naj'alaka ayatan linnas. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya faɗi wannan dangane da Maryam alaiha salam da ɗanta Annabi Isa alaihi salam, ce wallati ahsanat farjaha fa nafakhna fiha min ruhina waja'alnaha wa ibnaha ayatan lil alamin. Allah ce wadda ta tsare farjinta sai muka yi mata busa daga ruhin mu, muka sanya ta ita da ɗanta su zanto aya ce ga halittu, aya ce ga talikai. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya sanya Maryam alayhi salam wadda ta haifi Annabi Isa alayhi salam ba tare da miji ba, ta zanto aya ce ga duk waɗanda za su zo daga baya. Sannan yana daga cikin ayoyin Allah subhanahu wataala a halittar ɗan adam da ya sanya tsokan nama akan ƙasusuwa, ya zanto suna lulluɓe ƙasusuwa kamar yadda tufafi suke rufe gangar jiki. Yadda za ka sa tufa ka rufe jikinka, haka tsokan nama take rufe ƙasusuwanka. Za ka sun manaksuha lahma, sannan mu lulluɓe ta, mu sanya nama ya zama kamar kisuwa. Kisuwa shine tufafi. Kai amfani da kalmar naksuha, ka ga naman da yake jikin yake rufe ƙasusuwan mutum kamar taguwarsa ce da ta rufe masa gangar jikinsa. Ce fa kasawna al'izama lahma, ce muka lulluɓe ƙasusuwan da nama. Saboda haka zaka samu cewa naman da yake jikin mutum, da yake jiki yake rufe da ƙasusuwan mutum, yana ba wa ƙasusuwansa kariya daga abin da zai cutar da wannan ƙasusuwan kamar karaya da sauransu. Domin an san cewa raunin da zai taɓa ƙashi ya fi tsanani akan wanda zai tsaya akan tsokan nama. Saboda haka sai ya zanto an sanya an lulluɓe jiki a ƙasusuwa da tsokan nama don ta ba wa ƙasusuwan nan kariya, don kada wani abu mai cutarwa ya samu ƙashi. Sannan a cikin wannan aya akwai tabbatar da karamar waliyai. Shi ne duk wani al'amari wanda zai faru ga wani daga cikin bayan Allah mai imani mai taƙawa, wanda kuma abin ya saba wa abin da al'ada ta gudana da shi, ya saba wa abin da mutane suka saba gani ko suka saba ji, Allah yakan gudanar da shi akan a tare da wani daga cikin masoyansa, allazina amanu wa kanu yattaqun, masu imani masu takawa, dan ya zanto karramawa ce gare shi, kuma ya zanto shaida ce da Allah subhanahu wataala yake bayarwa na gaskiyar shari'ar da yake kanta. Allah subhanahu wataala yakan gudanar da wannan a hannun annabawa dan ya zanto mu'jiza gare su, yakan gudanar da wannan a hannun wasu daga cikin mabiya annabawan Allah masu gaskiya dan ya zanto karramawa ce gare su, kuma ya zanto mu'jiza ga shi wannan annabin da suke wa biyayya, wanda suke tafiya akan shari'arsa. Shi yasa Malamai suke cewa kullu karamatin liwaliyin fa hiya ayatun lin-nabiyyi alladhi taba'ahu. Duk wata karama da Allah zai ba wa wani daga cikin waliyan Allah, to wannan karama a matsayin mu'jiza ce ga annabin da shi wannan waliyin yake bi. Saboda gwargwadon biyayyar mutum ga shari'a, gwargwadon abin da zai gudana a hannunsa na karramawa, wanda shi za a kira karama. Amma in ya gudana a hannun wani wanda ba a san shi da bin shari'ar Allah subhanahu wata'ala ba, wanda aka san shi da mauɗewa hanyar Allah da fasikanci da rashin gaskiya, to wani istidraji ne, ba sunan shi karama ba, ta lalace Ubangiji yake masa. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa, saki karanta ayat. Bismillah.
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى.
Wai sallama su kuka yi?
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
Allah ta'ala ya ce wa idh qala Ibrahimu, kuma ka tuna lokacin da Ibrahimu ya ce rabbi ubangijina arini kaifa tuhil mauta, ka nuna min yaya kake tayar kake raya matattu. Qala, sai Allah ya ce awalam tu'min, ashe baka yi imani ba? Qala, sai ya ce bala, a na yi imani, walakin liyatma'inna qalbi, sai dan dai zuciyata ta ƙara nutsuwa. Qala, sai ya ce fa khudh arba'atan min at-tayr, to ka ɗauki nau'ukan tsuntsaye guda huɗu, fasurhunna ilaika, sannan ka tattaro su zuwa gare ka, ka daddatsa su gunduwa gunduwa, thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a, sannan ka sanya gunduwa ɗaya-ɗaya akan kowane dutse daga cikin su, thumma du'uhunna, sannan ka kirawo su, yatinaka sa'ya, za su zo maka da gaggawa. Wa'lam anna Allaha azizun Hakim, ka sani Allah mabuwayi ne mai hikima. A munasabar wannan aya da ayar da ta gabata a fili take, munasabar su tana fili, dukkaninsu sun zo don su tabbatar da ikon Ubangiji subhanahu wata'ala da ƙudurarsa akan tashin matattu bayan mutuwarsu, dawo musu da ransu bayan mutuwarsu. Wanda Annabi Ibrahim a ƙissar farko ya dangana shi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ya ce rabbi allazi yuhyi wa yumit, Ubangiji na shi ne wanda yake rayawa yake kashewa. Annabi Ibrahim alayhi salam kissar farko da muka fara karantawa, aw kallazi haja alam tara ila allazi haja Ibrahim fi rabbih an ataahu Allahu al-mulk qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumit. Anan Annabi Ibrahim alayhi salam ya tabbatarwa da wannan basaraki cewa Allah subhanahu wataala shine wanda yake yuhyi wa yumit, yake rayawa yake kashewa, yake rayawa yake kashewa. Sannan shi wanda yake almaru ala qarya, shi kuma yana dan kokonto, yana shakka. Ubangiji subhanahu wataala ya nuna masa a karan kansa, sannan ya nuna masa a jakinsa cewa Ubangiji subhanahu wataala yana da iko. Shi ko Annabi Ibrahim alayhi salam a nan Allah subhanahu wataala ya nuna masa akan wasu tsuntsaye. Shi wancan na baya Allah ya nuna masa akan sa da jakinsa, shi kuma Annabi Ibrahim alayhi salam a nan Allah subhanahu wataala ya nuna masa a waninsa. An gabatar da ayar shi wancan da ya gabaci, shi wancan da ya wuce ta wata alƙarya, akan ayar Annabi Ibrahim wannan da muke karanta. An fara kawo waccan sannan wannan, duk da cewa Annabi Ibrahim alayhi salam yana gaba a tarihance, yana gaba wajen zuwa.
Akan wannan da ake magana akan sa na cewa marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Duk maganar da ake ta yi magana ce, ana yin magana ce daga cikin annabawan Banu Isra'il. Duk hasashen da ake yi ana magana cewa wani mutum ne daga cikin annabawan Banu Isra'il. To kaga abin da ya faru ga Annabi Ibrahim alayhis salam ya riga faruwa, amma kuma aka fara ambatan wancan na wancan mutum da ya fara da ya wuce ta gaban alƙarya akan shi Annabi Ibrahim alayhis salam, domin shi wancan mutum ya yi mamakin yadda Allah subhanahu wata'ala zai tare matacce, mamakin da ya yi kama da musu ko shakka, ya yi kama kamar da inkari. Anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, ta yaya Allah zai tayar da wannan bayan mutuwarsa? Koda ko ba inkari yayi ba, koda ba yana inkari ba, tunda ya yarda akwai Allah subhanahu wata'ala, tunda ya ce yuhyi Allahu, anna yuhyi Allahu illa yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Kaga ya ambaci sunan Allah wanda yake nuna cewa ya yarda akwai Allah subhanahu wata'ala, amma yana mamakin anya ta yaya haka za ta yiwu. Saboda haka sai aka fara kawo batunsa, wanda shi kuma yau in aka duba za a ga cewa irin yadda inkarinsa ya fi kusa da inkarin an-Numruz wanda Allah subhanahu wataala ya ba mu kissarsa tare da Annabi Ibrahim alayhis salam. Saboda haka sai aka hada labarin su a wuri ɗaya, aka faɗi na an-Numruz wanda kafiri ne mai inkari, sai kuma wannan bawan Allah wanda shi ba kafiri ba ne kamar Numruz, amma kuma mamakin nasa yana kama, duk da bai zanto inkari ne ba, amma ya fi kusa da wancan akan na Annabi Ibrahim alayhis salam wanda shi ƙarin nutsuwa ce kawai ya nema, ba wai yana inkari ba. Haka sai aka haɗe waɗancan a guri guda, sannan sai aka kawo na Annabi Ibrahim daga baya da cewa shi ya gabata. Sannan kissar Annabi Ibrahim alayhis salam za mu ga cewa yana tambaya ne akan kaifiya, yana tambaya akan yaya ake yi, ba wai yana tambaya ne akan zai yiwu ba ko ba zai yiwu ba. Saɓanin wancan anna ta yaya, ta yaya, shi ko wannan arini kaifa tuhil mauta. Saboda ka ya san Allah yana raya matacce, kamar yadda ya gaya wa wancan basarake rabbi alladhi yuhyi wa yumit. Haka ya san da wannan, amma yanzu yana son ya san kaifiyar yaya abin yake gudana, saboda ya gane wa idansa abin da ainihin ya riga ya yarda da shi a zuciyarsa. Ya yarda da batun Allah subhanahu wata'ala ne mai rayawa, Allah subhanahu wata'ala ne mai kashewa, kuma yana raya waɗanda suka riga suka mutu ya dawo musu da ransu. To amma kuma yanzu yana son ya ga kaifiyar ya abin yake. Saboda akwai abin da ka yarda akwai shi, baka musu, amma baka san kaifiyar ya yake gudana ba. Wannan wayoyi da suke ga hannunmu duk mun yarda cewa kowa ya latsa tashi, ya latsa lambar da zai buga za ta shiga inda yake so, zai kira wani za su yi magana, shi ma za a kira shi a yi magana da shi. Amma ta yaya abin yake gudana ba wanda ya sani. Ba zan ce ba wanda ya sani ba, don ban san su waye a nan, wataƙila akwai waɗanda an yi an haɗa na'urar da su. To amma dai galibi dai shine an dai san wani abu ne da ba a shakka, ba wanda zai ce yana shakkar wayan nan a ce za a danna kira wani kuma a yi magana da shi a jimriyarsa, shi ma ya jimri anya wannan da gaske ne, ba wanda yake wannan shakkar. Amma kuma kaifa wannan kowa zai so ya san wannan. Saboda haka imani da abu saboda ya zanto waƙi abin da ya riga ya tabbata, mutum ya san da shi daban, da kuma sanin kaifiyar ya yake gudana, ya yake gudana kuma daban. Saboda haka shi Annabi Ibrahim alaihi salam ala yana son ya san abin da daman can ya riga ya tabbatar akwai shi, tunda har ya gaya wa wancan basaraki rabbi allazi yuhyi wa yumiit. Saboda haka a nan shi yana son ya san ya abin yake gudana. Allah ya ce wa iz qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta. Ka tuna lokacin da Ibrahim yake ya ce ya Ubangiji na, ka nuna min yadda kake raya matattu. Wato Allah subhanahu wataala yake cewa, yake ga wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallama cewa ya tuna lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya nemi Allah subhanahu wataala ya nuna masa, ya gani gani da ido yadda Allah subhanahu wataala yake raya matattu. Ba dan komai ba saboda yana tsananin son ya ga cewa ya kai martabar mu'ayana, ya kai martabar gani da ido, wanda yake nuna masa dalili karara na tashi bayan mutuwa. Wato yana tattare da al'ilmun nazari al-burhani, Ilimi wanda ake samun shi ta hanyar nazari, ta hanyar sauraro, ta hanyar bincike, ta hanyar ilimi. Ya samu wannan sakankancewa. To amma kuma yanzu yana so ya samu al'ilmu daruri, ilimin da yake na darura. Al'ilmu daruri shine ilimin da ya kai matuƙa ga tabbatuwa ta yadda ɗan adam babu ta yadda za a yi ya iya cewa abin nan ba haka yake ba. Kamar yadda za ka ce sama tana sama, ƙasa tana ƙasa. Wannan wani abu ne da ba ka yadda za ka kare ta haka, ko ka juyar da lamarin ka mai da ƙasa sama, sama ta koma ƙasa, ka ce kai baka yadda ba, sama ƙasa take, ƙasa sama take. Wannan shine al'ilmu daruri. To yana so ya tashi daga al'ilmu nazari wanda ta hanyar burhan ake samun sa zuwa ga al'ilmu daruri waɗanda ake samun shi ta hanyar mu'ayana. Ko ka ce yana so ya tashi daga haqqul yaqin zuwa ainul yaqin. Yana kan haqqul yaqin, haƙƙi na gaskiya, wato abin nan, yana tare akan ilimi wanda yake na gaskiya, yana so ya tashi ya koma ilimi na yaqini da sakankancewa na gani da ido. A nan abin da za mu kula, Allah subhanahu wataala ya fito da suna Annabi Ibrahim qarara a kissarsa, cewa iz qala Ibrahimu. Amma a waccan kissa da ta gabata sai ba a faɗa mana sunan wane ne ba. Aw kallazi marra ala qarya, kawai sai aka yi amfani da ismul ishara, allazi marra ala qarya, wannan da ya wuce ta alƙarya. Ba faɗi sunan shi ba, wanda har ta sa malamai domin ƙoƙarin su gano wane ne shi aka yi ta kame kame, kowa yake faɗar albarkacin bakinsa gwargwadon abin da iliminsa ya kai gare shi. To amma a nan sai Allah ya fito da sunan Annabi Ibrahim karara, domin bambanci a nan a cikin tambayar da Annabi Ibrahim a.s., roƙon da Annabi Ibrahim a.s. ya yi wa Ubangiji, roƙo ne da yake cike da ladabi, kuma yake tattare da yabo ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Ce wa qala Ibrahimu rabbi, kaga sai da ya buɗe shi da kiran Ubangiji subhanahu wata'ala da rububiyarsa, sannan ya tambaye shi kaifa tuhiyil mauta, wancan kuma anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Kaga a tattare da roƙon Annabi Ibrahim alayhi salam ga Ubangijin sai ya nuna masa yadda yake tayar da matattu, akwai ladabi, akwai girmama Allah subhanahu wata'ala. Don haka akwai abin yabawa a ciki. Don haka dan an fito da sunansa, wannan abu ne da aka yi don ƙara masa, don ƙara darajarsa, saboda abin da yayi abu ne na a yaba masa. Ya girmama Ubangiji subhanahu wata'ala, ya yabe shi, ya halarto da rububiyarsa lokacin da yake roƙonsa. Amma shi wancan allazi marra ala qarya babu wannan a cikin abin ɗinsa. Saboda haka shi a tashi tambayar abin da yafi kusa shine abin da yafi kusa da inkari, abin da yafi kusa da musuntawa. Saboda haka babu abin yabo a ciki. To duk kuwa abin da babu yabo ba ne a ciki, to ba a fiye san a fito da sunan mutum ƙarara ba. Wani ladabi ne Ƙur'ani yake nuna wa dukkan wani wanda zai mu'amalanci mutane. Abin da yake na yabo, don ka fito da sunan mutum a cikinsa, wannan abu ne mai kyau, domin wani abu ne da zai ƙara masa daraja, ya ƙara masa mutunci. Amma abin da zai zato akwai ƙasƙantawa, to yana da kyau ka sakaya wa mutum, ka sakaya. To shi yasa a can sai ba a fito da sunansa ba, amma da aka zo da na Annabi Ibrahim sai aka fito da sunan ƙarara. Sannan kuma Annabi Ibrahim a.s. ya fara roƙonsa da kalmar Rabbu. Rabb, Rabb, Ar-Rabb, Ar-Rabb tana nufin rububiyar Allah subhanahu wataala, tana nufin kulawar Ubangiji subhanahu wataala ga bayansa da yadda yake tarbiyar jikinsu da hankulansu da ruhinsu. Saboda haka sai ya zanto abin da ya buɗe addu'ar da shi yana da alaƙa da abin da yake so ya samu daga Ubangiji, kamar wato irin maraicewa ne gaban Allah subhanahu wata'ala da faɗar wani abu da yake da shi da daman can yana yi wa bayansa, shine tarbiyar su ta hanyar haɓaka musu gangar jikinsu da ci da sha da abin da jiki yake buƙata, da tarbiyar hankalinsu da tarbiyar tunaninsu da tarbiyar zuciyarsu. To yana neman wani abin da zai ƙara tarbiyar zuciyarsa, walakin liyatma'inna qalbi. Saboda haka yana roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala, yana yabansa da rububiyarsa, yana kuma marere cewa gabansa yayin da zai wannan addu'a. Shi da Allah ya ce awalam tu'min, ce kaifa tuhyi, arini kaifa tuhyi al-mauta. Shi ne ce awalam tu'min, ashe baka yi imani ba ne, ko shin baka yi imani ba?
Wato kamar Allah ce awalasta qad, ba kai imani ba, ba ka riga kai imani ba, matuƙar kana da imani me yasa kake so sai kaga yaya nake yi, tunda ka yarda cewa ina yi, menene dalilin sai ka tambayi kuma yaya nake yi? Shine annabin Allah Ibrahim alaihi salam ya ansa masa da cewa na'am, shi mu'mini ne, babu wani sofa ne na shakka da yake tattare da imaninsa, sai dai yana cike da ɗoki da tsananin ƙauna da begen ya ga cewa ya kai martaban nan ta mu'ayana, ta ya gani da ido ba kawai ya ji ba. Daga mataki na ilimi, daga mataki na ilmul yaqin, ilimi na haƙiƙa, ya kai zuwa ga ainul yaqin, gani na haƙiƙa. Saboda haka an san cewa ainul yaqin ya fi ilmul yaqin. Ilmul yaqin ka san abu kana da tabbaci, baka da sofanan shakka a kansa, saboda wani abu ne da mai baka labarin wanda kai imani da cewa ba zai faɗa maka ƙarya ba. Saboda ka samu abin tabbas a ranka baka shakka, shine ilmul yaqin. Amma yayin da zaka ga abin, to wannan kuma wani abu ne wanda ya wuce ka gani, ya wuce ka ji, kai ga naune ba jiyo ba. Laysa al-khabaru kal ma'ayana, kamar yadda za mu gani a nan gaba. Saboda haka yana neman ya ƙara samun promotion ne daga ilmul yaqin zuwa ga ainul yaqin, dan imanin sai ƙara ƙaruwa kuma zuciyarsa ta ƙara nutsuwa. At-Tabari, Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala, a tafsirinsa Jami'ul Bayan li ta'wil ayatul Qur'an, yana cewa malaman tafsiri sun yi saɓani wajen bayanin me yasa Annabi Ibrahim alayhi salam yayi wa Allah wannan tambaya cewa kaifa arini kaifa tuhil mauta, menene sababu mas'alati Ibrahim rabbahu an yuriyahu kaifa yuhil mauta. Wasu daga cikin magabata suka ce yayi wa Allah wannan tambaya ne yayin da ya ga wata dabba da namun daji da tsuntsayen farauta, tsuntsaye masu farauta suka yi kace-kace da namanta. Waɗannan sun cafa suna ci, waɗannan ma sun cafa suna ci, an ya galgala ta. Shi da yake cewa to ya Ubangiji, yaya za ka haɗa wannan? Ya daga wasu nan tsuntsaye ne sun yi sama da ita, sun cafa abin da suka cafa sun yi sama. Waɗannan ko dabbobi ne na ƙasa, su kuma ga suna a ƙasa su ma sun yi kace-kace da namanta. Saboda haka sai ya tambayi Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna masa yaya kamar irin wannan zai dawo mata da zai dawo da ita ta koma yadda take. Ba don komai ba, saboda iliminsa wato ya ƙara tabbata, wato ya ƙara samun yaƙini na abin da ya riga ya san shi a labarci Allah ya gaya masa. To saboda haka sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna masa misalin da ya nuna masa, fa khudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayka, ga gutsutsura suka ga yadda za mu haɗe su. Wannan Ibn Jarir at-Tabari ya jingina wannan bayani zuwa ga Qatada da Dhahhak da Ibn Jurayj da Ibn Zaid, Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam. Waɗannan cikin malaman tabi'ai sun yi wannan fassara. Sannan ya ce wasu kuma sun ce dalilin da yasa yayi wannan tambaya abin da ya riga ya gabata a kissarsa da wancan basarake da ya ce wa rabbi allazi yuhyi wa yumit, da abin da ya faru tsakaninsu wanda ake ruwaitowa da cewa ya ce shi ma ana yuhyi wa umit, ya kama waɗannan mutane, wannan ya cancanci kisa ya ce ya sake shi, wannan kuma bai cancanci kisa bai ma yi laifi ba ya ce a kashe shi. To shine Annabi Ibrahim alayhi salam ya ce wa Ubangiji ya nuna masa yadda yake tada matacce. Wannan an ruwaito wannan daga Muhammad ibn Ishaq daga cikin malamai na magabata. Abu Ja'far at-Tabari Ibn Jarir yake cewa waɗannan maganganu guda biyu, ta farko da ta biyu, suna da kusanci da juna ta fuskar ma'ana. Wato duka dai suna nuna cewa Annabi Ibrahim alayhi salam yana da tabbacin cewa Allah subhanahu wataala yana iya tara raye matacce bayan mutuwarsa, illa iyaka a nan yana son ya gani ne kawai da idansa. To sannan sai ce wasu kuma daga cikin magabata abin da suka ce dalilin da yasa Annabi Ibrahim alayhi salam ya wannan tambaya, bisharar da Allah subhanahu wataala yayi masa na cewa ya riƙe shi badadayi. To shine ya roki Allah subhanahu wataala ya nuna masa alamar haka na cewa lalle tabbas shi badadayinsa ne, Ya gaggauto masa da wata alama da take tabbatar da haka, dan zuciyarsa ta ƙara nutsuwa cewa Allah subhanahu wataala ya yi masa wannan zaɓi, ya kai shi wannan mataki na Khalilur Rahman, wato badaɗayinsa. Saboda haka sai ya zanto yana da yaƙini da sakankancewa na har abada. To wannan ƙaulin an rawaito shi daga As-Suddi da kuma Sa'id ibn Jubair. Sannan sai Ibn Jarir at-Tabari ya ce wa qala akharuna, amma wasu cewa suka yi qala dhalika li rabbih li'annahu shakka fi qudrati Allah ala ihya'il mauta. Ya faɗa wa ubangijinsa wannan domin wani abu na shakka da ya shiga zuciyarsa akan ƙudurar Allah na raye matattu. Sai Tabari ya kawo isnadinsa zuwa ga Ayyub, yana cewa Ayyub as-Sakhtiyani yana cewa walakin liyatma'inna qalbi, ya ce qala Ibn Abbas ma fi al-Qur'ani ayatun arja indi minha. Ibn Abbas yana cewa al-Qur'ani babu wata aya da tafi sa min fata kamar wannan ayar. Wato duk da cewa ga wani abu na kokonto ya ɗarsu a zuciyarsa, amma Allah bai kama shi da wannan ba, ko bai sauko da darajarsa ba. Wannan take nuna cewa duk wani waswasin da zai gitta a zuciyar mumini to ba zai rage masa daraja a gurin Allah ba. Shi yasa ya ce wannan ayar ita ce arja ayatin indi. Wato in dai mutum mumini ne ya yi imani da Allah da ikonsa, to ko da wani abu zai ratsa zuciyarsa na kokonto na waswasi, wannan ba zai rage darajar shi a gurin Allah ba, matuƙar dai ya yi imani da Allah subhanahu wata'ala. A sannan sai Tabari ya sake kawo isnadi zuwa ga Abdulmalik ibn Abdulaziz ibn Jurayj, shi kuma daga Ata ibn Abi Rabah yake cewa a game da wannan ayar, yake cewa dakhala qalba Ibrahim ba'd ma yadkhulu quluban nas. Wani abu irin abin da yake shiga sashin irin abin da yake shiga zukatan mutane ya shiga zuciyar Ibrahim alaihi salam. Faqala sai ya ce wa idh qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta qala awalam tu'min qala bala, har zuwa fa khudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayka zuwa ƙarshe, don Allah subhanahu wataala ya nuna masa da idan sai tabbatar da cewa Ubangiji mai iko ne akan wannan. Sanan Tabari sai ka hadisin Abu Huraira, wanda hadisi ne yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa nahnu ahaqqu bishakki min Ibrahim, mu muka fi shakka da tukanto sama da Ibrahim. Qala yayin da ya ce rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi. To ya kawo wannan kamar wannan ne zai ƙara tabbatar da ƙaulin waɗannan mutanen na ƙarshe da cewa wani abu ne na waswasi ya gitta a cikin zuciyar Annabi Ibrahim, shi yasa ya nemi Allah subhanahu wata'ala ya nuna masa abin ya gani da idansa domin zuciyarsa ta ƙara nutsuwa. To shi Ibn Jarir Tabari sai fi karkata zuwa ga wannan tafsirin na ƙarshe, yake cewa aula hadhihi al-aqwal bi ta'wil al-aya ma sahha bihi al-khabar an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abin da yafi dacewa da fassara wannan ayar shine abin da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, nahnu ahaqqu bi-shakki min Ibrahim. Yake cewa an takuna mas'alatuhu rabbahu ma sa'alahu an yuriyahu min ihya'il mauta li'aridin min ash-shaytani arada min qalbihi. Dai ya zanto dalilin yin wannan tambaya saboda abin da ya gitto a zuciyarsa daga shaiɗan, wanda zai sa masa wani kokonto dangane da sha'anin kudurar Allah ta raye matattu. To sai Allah subhanahu wata'ala ya nuna masa wannan aya domin ya kawar masa da wannan kokonto daga cikin zuciyarsa. To shine sai ya kawo batun da ya zo daga Ibn Zaid na cewa Annabi Ibrahim alaihi salam ya ga wani kifi, ba'dahu fil barri wa ba'dahu fil bahr. Kifi ne sashin sa a cikin ruwa, sashin sa a waje. Qad ta'awarahu ad-dawabul barri wa dawabul bahr. Dabbobin da suke cikin ruwa da wanda suke cikin da suke wanda suke tudu, kowanne ya ka masa cafka, ya ka masa farmaki. Waɗannan na cikin ruwa suna ƙoƙarin su janyo wannan dabba, wannan kifi su haɗiye. Waɗannan kuma dabbobi na waje su ma suna ƙoƙarin su cafi nasu rabo daga jikinsa. Sannan kuma wa tsairul hawa'i, ga tsuntsaye su kuma daga sama Su ma suna kai nasu farmaki, suna cirar abin da za su cira. To sai yake cewa alqa shaytanu fi nafsihi, sai shaytan ya jefa a zuciyarsa cewa mata yajma'u Allahu hadha min butuni haula, yaushe Allah zai tattaro waɗannan, wato gunduwa gunduwar wannan naman kifin daga cikunan waɗannan dabbobi, wasu a ruwa, wasu a tudu, wasu a sama. Fasa'ala Ibrahim hina idhin rabbahu an yurihu kayfa yuhyi al-mauta. Sai Annabi Ibrahim a lokacin ya roki ubangijin sai nuna masa ta yaya yake tada matattu, li yu'ayina zalika ayanan, dan ya ga haka a ido da ido. Fala yaqdiru ba'da zalika ash-shaytan an yulqiya fi qalbihi mithla alladhi alqa fihi inda ru'yatihi ma ra'a min zalika. Daga lokacin shaytan ya zanto ba shi da ikon jefa masa wani abu a cikin zuciyarsa wanda yanzu yayi masa irin wannan. Shine Allah ya ce da shi awalam tu'min, shi baka yi imani ba, wato baka gaskata cewa ni mai iko ne akan komai ba. Yace bala ya rab, a'a na gaskata ya Ubangiji, lakin sa'altuka an turiyani zalika liyatma'inna qalbi, na roƙe ka nuna min haka ne dan zuciyata ta nutsu. Fala yaqdiru ash-shaytan an yulqiya fi qalbi mithla alladhi fa'ala inda ru'yati hadha al-hut. Da zanto shaydan bai da ikon kuma ya sake jefa min wani abu a cikin zuciyata kamar irin yadda ya mun yayin da na ga wannan kifi. To wannan shine zaɓin Sheikhul Mufassirin Ibn Jarir at-Tabari wajen tafsirin wannan aya. Ibn Atiyya, Abu Muhammad Abdul Haq Ibn Atiyya al-Andalusi a tafsirinsa Al-Muharrar al-Wajiz ya bibi Sheikhul Mufassirin akan wannan fassara, ya kuma yi masa gyara akai. Kuma insha Allah za mu ji abin da yake daidai dangane da wani hadisi da Ibn Jarir at-Tabari ya dogara a kansa na cewa nahnu ahaqqu bish-shakki min Ibrahim. Me wani hadisi yake nufi? Shin yana nufin cewa Annabi Ibrahim yayi shakka ko a'a kore shakka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake daga Ibrahim? Yadda shi bai yi shakka ba, to haka nan Annabi Ibrahim ba zai shakka ba. In har Annabi Ibrahim zai shakka, to shi ma zai shakka, dan shi ma Khalilur Rahman ne kamar sa. Za mu ji bayanan da malamai insha Allah suka yi dangane da wannan hadisi wanda yake da alaka da wannan aya. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.